الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تدكدكت لعظمته الجبال الراسية، العالم فلا تتحرك ذرة إلا بإذنه، ولا يخفى عليه في الكون خافية، البصير الذي يبصر دبيب نملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد. الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد، العالم بما ظهر وبطن من أحوال العباد، جاعل العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على حبيبه مصطفى الكريم، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم، الداعي إلى دار السلام، المبشر بما فيها من التفضيل والإكرام. نحمده تعالى الذي خصنا بخير كتاب أنزل، وأكرمنا بخير نبي أرسل، وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر. من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما، ومن يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا. أما بعد، فيا حماة الإسلام وحراس العقيدة، إخواني في الله وأخواتي في الإسلام، أحييكم بالتحية الإسلامية الكريمة الفضيلة، تحية من عند الله مباركة طيبة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina mai farawa da jaddada godiya ga Allah madaukakin sarki, wanda cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya tara mu a wannan gari na Bakori don mu hurawa bidiya usur ta san inda dare ya mata. Yau wato kusan shigowa ta Bakori na farko kenan a rayuwata. Bakori na kan zo na ratsa ne na wuce. An shirya wa'azuzzuka da dama da manasabobi da yawa wanda aka buƙaci na halarci wannan gari, amma Allah bai kaddara ba, sai yau Allah ya kaddara. Yau kuma da Allah ya kaddara ga mu a cikin garin Bakori. Manasaba wacce ta haɗa mu a wannan wuri shine ɗan uwanmu a musulunci, Malam Nura, akan ce mai kaset, domin yana cikin masu yada da'awa ta sunna a wannan ƙasa. Allah maɗaukin sarki wato ya masa promotion, ya yi amarya, ya kuma gayyace mu walima.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda aka kira shi zuwa walima ya ansa. Bisa ansa kira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam muka halarci wannan gari. Malam Nura, ina addu'a wannan aure naka Allah ya sa albarka a ciki. Da kai da amarya da uwar gida, Allah ya zaunar da ku lafiya, ya azurta ku da zuriya tayyiba. Akwai addu'a da nake yi a wajen walima. Malam Nura, kai ma ina maka irin wannan addu'a. Allah ya sa amarya ɗa na farko da za ta haifa ta haifi Sheikh Yakubu Musa Hassan Katsina Sautu Sunna. Wannan shine babban ɗan amarya da muke buƙata. Ɗa na biyu sai ta haifo Sheikh Abubakar Giro Argungu. Ɗa na uku sai ta haifo Sheikh Ja'far Mahmud Adam Kano. To in ta ga dama daga nan ta bari, in ta ga dama daga nan ta haihuwa. Wayannan na san idan suka hallara, to dan bidiya ba sai an ce masa sai inda dare masa ba. Wato darasin da zan gabatar ma watakila ba tsayi zai yi sosai ba. Akwai alamun rahama a cikin garin, muna buƙata Allah ya ba mu mai albarka. An samu riba biyu kenan, ga walima ga kuma rahama ta sauka. Wato malamai sun ce ta hanyoyi guda huɗu ne ake yin aure. Da inda ka ji za a yi aure, to ta hanyoyi guda huɗu ne ake yin shi. Hanya ta farko, uban ɗa ya zaɓa wa ɗansa mata. Wannan ya halatta a musulunci. Kai uba ka zaɓo wa ɗanka matar da zai aura. Saboda wannan ya tabbata, Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Allah ya ƙara masa yadda, wato a lokacin da yake khalifa, da daddare yakan rinka zagayawa cikin gari. Me yasa yake zagayawa? Domin ya rinka sauraron wato mutane idan suna fira, ya ji suwa ke zagin gwamnatinsa, akan me suke zagin gwamnatin, kuma domin gwamnatin ta gyara. Wanda shine amfanin security a gwamnatin musulunci. Su zagaya cikin gari su ji suwa ke zagin gwamnati, sai su koma su sanar da mai gida a ofis, su ce fa akwai matsala, talakawa suna complain, domin gwamnatin ta gyara. Ba wai don a yi maganin masu zagin gwamnatin ba. A matuƙar abin da suka faɗa gaskiya ne, to security abin da ake buƙata, ku je ku samu oga a ofis ku gaya masa, ku je ku samu gwamna a ofis, ku samu shugaban ƙasa a villa ku sanar da shi, ku ce, "Look, Your Excellency, people are complaining that you and your wife, Her Excellency, you are handamizing their money." To sai a sanar da mai gida, shi kuma sai ya ɗauki matakin gyarawa. A irin wannan yawo da Sayyidina Umar radiyallahu anhu yake yi, sai ya je kusa da wani gida, sai ya ji wata mata tana fira tare da wa? Tana fira tare da yarta, tana ba yar umarni cewa ki ɗebo ruwa ki ƙara a nono domin nonon ya yawa, in mun je sayarwa mu samu kuɗi da yawa. Sai ya ji yar ta ce, "A'a mama, Umar fa yana yin wa'azi yana cewa ƙara wa nonon na ruwa da ake ba kyau." Sai uwar ta ce, "Tafi daga nan, sakarar banza, sakarar wofi. Yayi muka ƙara, Umar ya sani ne? Ki ƙara kawai domin mu samu guri." Sai ta ce, "To ai idan Umar bai sani ba, asalin dokar ba ta Umar ba ce, ta ubangijin Umar ce, kuma ubangijin Umar yana kallon mu, yana jin mu." Kai, sai na Umar yana jin wannan magana sai ya lallaba sai ya tafi. Washe gari da ya je gida sai ya ɗauko ɗan shi sai ya kawo, sai ya yi sallama, mai gidan ya fito. Ya ce, "A gidanka ne ake da yarinya kaza da kaza?" Ya ce, "Eh." Ya ce, "Ina so ka ba wato ɗana auren wannan yarinya." Wannan yarinya ɗan na Umar radiyallahu anhu ya aure ta, kuma Allah ya saka wa auren albarka, domin ta hanyar wannan aure ne ya ɓuɓɓuga aka samu zuri'a. Ta hanyar zuri'ar wannan aure ne aka haifar da Khalifa Umar ibn Abdul Aziz, wanda ake cewa Al-Khalifatul Khamis, wanda saboda tsananin adalcinsa a lokacin da yake khalifa, ka karanta Tarihul Khulafa na Imamu Suyuti, da kura da akuya sukan yi kiwo a wuri ɗaya, kurar bata taba akuyar ba. Wannan saboda tsabar adalcin khalifa ne. Wani balaraban ƙauye, sai kura ta kama tinkiyarsa yana kiwo, sai aka ga yana kuka. Aka ce, "Saboda tinkiya guda ɗaya kake kuka?" Ya ce, "Ba saboda tinkiyar nake kuka ba, ina jin tsoron kada Allah ya yi wa khalifa rasuwa, domin a rayuwarsa ba mu taɓa ganin wannan da idanunmu ba." Yana dawowa headquarter, labarin da ya fara samu shine Allah ya yi wa Khalifa Umar ibn Abdul Aziz rasuwa. Gwamnatin Najeriya da take cewa tana so a magance fashi da makami, da gwamnatocin jihohi, yaudarar talakawa kawai ake so a yi. Idan ana so a magance 'yan kwanta-kwanta a hanya, ba a hana 'yan kwanta-kwanta da makami, masu kwanta-kwanta da bindiga a kan hanya, matuƙar akwai masu kwanta-kwanta da biro a cikin ofis. Dole a samu 'yan kwanta-kwanta a hanya, matuƙar akwai 'yan kwanta-kwanta a local government secretariat. Look, Mr. Honorable Chairman, if you are the best kwanta-kwanta is the local government, kwanta-kwanta must be on the road. Idan ka ne shugaban 'yan kwanta-kwanta a ofis, dole a samu 'yan kwanta-kwanta a kan hanya. Ba yadda za a yi a daina kwanta-kwanta a kan hanya, ga 'yan kwanta-kwanta a government house. Ba yadda za a yi a daina kwanta-kwanta a hanya, ga 'yan kwanta-kwanta a Aso Rock. Shi yasa a Najeriya mu ba 'yan kwanta-kwanta kawai muke da su ba, da 'yan kwanta-kwanta da 'yan tashi-tashi. Idan kana kan hanya akwai 'yan kwanta-kwanta, in ka dawo gida ka kwanta kuma akwai 'yan tashi-tashi. Menene muhallu shahid? Wane ne ya zaɓa wa ɗansa aure? Uba shi ne ya je ya zaɓo wa ɗansa ne ɗansa mata. Wannan hanya ce da ake yin aure, ake samo mata a cikin addinin Musulunci. Hanya ta biyu shine uban yarinya ya zaɓo wa wato 'yarsa miji da kansa. Shi uban yarinyar da kansa ya zaɓa wa 'yarsa mijin da za ta aura. Ya za ka samu wannan? Wannan ya tabbata a rayuwa ta ainihin wato magabata. Uba ya samawa, ya tafi nema wa 'yarsa miji, ba wai abin kunya ba ne. Sayyidina Umar radiyallahu anhu, a lokacin da Hafsa radiyallahu anha mijinta ya rasu, bayan ta gama takaba, ya je ya samu Sayyidina Usman, ya ce, "Ga 'yata Hafsa ta gama takaba, idan kana so in baka ita ka aure ta." Sayyidina Usman ya ce, "Ban shirya aure ba a halin yanzu." Da ya wuce gaba, sai ya sake samun Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu, sai yake ce Sayyidina Abubakar, "Ga 'yata Hafsa ta gama takaba, idan kana son ta ina so ka aure ta." Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu sai ya shiru, bai masa magana ba. Yace sai ma ya fi jin haushin Sayyidina Abubakar akan Sayyidina Usman. Sai ya wuce, sai ya zo yana ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Sai Annabi ya ce, "Kwantar da hankalinka, da sannu yarka za ta auri wanda ya fi Usman alkhairi, shi kuma Usman zai auri wacce ta fi yarka alkhairi." Ba a daɗe ba sai ga Sayyidina Usman ya auri yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya auri wacce ta fi Hafsa ko bai aura ba? Shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa sai ya auri Hafsa. Ta auri wanda ya fi Sayyidina Usman ko ta auri wanda ya fi Sayyidina Usman? Wane ne ya tafi nema wa matar ƴarsa miji? Uba da kansa ne ya tafi nema wa ƴarsa miji. Wannan a zamanin sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka dawo akan tabi'ai, nan ma irin wannan ya faru. A ina irin wannan ya faru? Ya faru a wurare da dama. Daga cikin wuraren da ya faru akwai auren wato Abdullahi ibn Wada'a da ƴar Sa'idu ibn Musayyib. Sa'idu ibn Musayyib tabi'i ne, har ma kirari ake masa, ake ce masa akhirul mutaqaddimi. Ɗalibinsa Abdullahi ibn Wada'a, sai aka yi kwanaki ba gan shi ya zo karatu ba. Ran nan sai ga ɗalibin ya zo, sai yake cewa, "Ya ban ganka kana zuwa makaranta ba?" Ya ce, "Ala gafarta malam, mata ta ce Allah ya mata rasuwa." Ya ce, "To ya ba ku gayyace ni jana'iza ba?" Ya ce, "Aka ramaka Allah, aiki ya maka yawa, ga karantarwa, ga da'awa, ga sulhu, ga abubuwa, ga ansa fatawa, shi ya sa muka ɗauke maka." Sai ya ce, "To yanzu ka yi aure ne?" Ya ce, "Ala gafarta malam, wa zai ban mata a garin nan?" Ya ce, "Saboda me?" Ya ce, "Saboda tsabar talauci da nake fama da shi." Talauci babban magana.
Aliyu Aqilu ya ce talauci mutum ne baki mai gizo da doro annakiya. Idan ya iske yaro yakan tafara shi ya maishe shi tsoho da ƙarfin tsiya. Idan ya tadda tsoho yakan ƙarasa shi ya rame ya bushe kamar tsarkiya. Ya ce kai mutum mai mutunci idan ya talauta a ɗauke shi mugun da ba gaskiya. Tsabar talauci. Sai ya ce akwai wanda zai baka. Ya ce wa zai bani yasa? Ya ce ni zan baka yata da kaina. Wato Abdullahi bin Wada'a sai ya ji magana kamar shafa labarin shuni, don ya san yarinyar ɗan shugaban ƙasa ne yake neman yarinyar, yarinyar za ta tafi presidential villa ne. Amma a ce ba za a ba ɗan shugaban ƙasa ba, a ba wa, a ba almajiri. Yanzu da Allah ga alarama yana ne aure da kansila a nan garin Bakoriwa, zai kada wani? Zai kada kansila ko kansila zai kada shi? Yanzu da ake magana matar kansila za a sa mata salari ₦60,000 a wata, sai alarama ya zo ya ce shi duk wata zan koya miki aya 60.
Allahu Akbar.
Abdullahi bin Wada'a yana mamaki. Sa'id bin Musayyib ya ce na baka, ka ce ka karɓa. Ya ce na karɓa. Ya ce jama'a ku shaida. Shi ba Abdullahi bin Wada'a dirhami 2 ya mallaka a duniya a lokaci. Da wannan ne ka karanta fiqh sunna, da wannan hadisa ya istidlali yake cewa sadaki ta ƙasa ya ce baya da limit, saboda Sa'id ibn Musayyib ya ɗaura auren yasa da dirhami 2. Kawai sai aka ji ya fara innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh, sai ya fara kudubatul haja. Ba irin kudubatul haja fa ta yan bidiya ba. Kun san daurin auren yan bidiya wato akwai kwamacala, saboda su ba su ma sanya ake siga ba. Allah ka raba mu da dan bidiya. Dama in ya zo sai ya haka, wani tsoho za a samu wanda ya shekara 63 a cikin bidiya, duk furfurarsa a cikin bidiya ta tsiro. Sai ya ce to muna neman iri. Kaji sai ka ce wanda zai tafi da shan albasa. Sai a ce irin me, sai a ce irin mutum, sai a ce mun baku, sai a ce mun karɓa. To kai in kai shaida ne, ai shaida zurza kai. Wa aka ba, waye karɓa, ya sunan matar, waye miji? Mun taba zuwa ɗaurin aure da su Sheikh Yakubu Musa Hassan da su Malam Abdul Basir a nan cikin jihar Katsina. Kai Katsinawa akwai sauran aiki gaban ku. Kun san me yake faruwa? Wai sai aka zo za a yi siga, sai aka ce Idi ya je gidan hali ya ɗemi ɗaya an ba shi, shi kuma ya ba Malam Muhtari. Jama'a ku shaida. Na ce wallahi shaida zuriya in aka shaida ana. To wane ne angon? Idi ne angon ko Malam Muhtari? Allah ka gafarta mana. Dole a haifo shaidan a wannan auren. Kun san me yake faruwa? Ana gama aka ce tashi an gama ɗaurin aure, sai ka jira amarya. Ya kama hanya ya nufi gida, yana wani irin aure ne wannan? Sai ka ce auren yar bebi. Ya kwanta da daddare ya gagara bacci. In kai ne zaka iya bacci? Wai auren nan kan da gaske ne? Can sai wata hikima ta faɗo masa, ya ce ya san yadda zai gano auren da gaske ne ko ba da gaske ba ne. Ya za ka gano? A cikin ransa sai ya ce gobe zai je ya ce yana son ganin amaryar. Idan an yadda ya ganta to daga nan sai ya fara gano bakin zaren. In an kore shi kuma ya san inda zai nemo shi daga nan. Can kuma sai ya tuna to an yaje ya kamata ya dan mata kyauta, to shi da dirhami 2 kawai yake da shi, to ya zai ina zai samu bashi? Ga mutane ba sa son ba almajirai bashi. Yana cikin wannan tunani sai ya ji ana kwankwasa gida ana sallama. Idan ana ma sallama da daddare kar ka buɗe ƙofar gida sai ka san wa yake sallama. Da ya zo ya ce wa ke sallama, aka ce Sa'idu ne. Ya ce Sa'idu, aka ce, ya ce wani Sa'idu, Sa'idu dai. Sai ya ta maza ya buɗe, yana buɗewa sai ya ga malamin sa ne Sa'idu ibn al-Musayyib. Ya ce aka rama kalla lafiya, ba za ka aiko in je ba? Ya ce abin da ya kawo ni ni ya kamata in zo ba kai ya kamata ka zo ba. Ya ce ah, me yake tafe da kai? Ya ce ka manta an daura maka aure ɗazu kai ango ne? Ya ce ala gafarta malam, kan auren dama da gaske ne? Ya ce to ana yin aure da wasa ne? Ya ce to yanzu ya kai an fasa ne? Ya ce a kana goro ka yi sabuwar amarya, idan muka barka ka kwana kai kaɗai ba mu wa adalci ba, amaryar ka ce aka kawo. Ina amarya take? Dama Sa'id ibn Musayyib dogo ne ya sa alkyabba, da ya dan ba da wuri sai ga wani abu cikin lullubi, ya ce wuce daga ciki. Amarya sai ta shiga daga ciki. Ya ce rufe ƙofar gidanka. Ya buɗe baki ya gagara kulle ƙofar gida, ya mai da ƙofar gida ya kulle, ya ce na bar ku cikin aminci.
Amarya ta jira ya gagara yi mata magana, sai ta wuce gaba ta je ta shiga cikin ɗaki. Tana shiga ɗaki, kun san me ta samu a cikin ɗaki? Sai ta samu ga 'yar tabarmarsa ta kwanciya, ga 'yar randarsa ta ruwa, ga ɗan gwangwaminsa na alwala, ga 'yar jakar makarantar. Amarya ta jira tana so ya mata magana, bai yi magana ba, ya gagara magana, sai ta cire lullubi. Kun san me ya faru? Da ya kalle ta sai da ya tsorita, tun da ya zo duniya bai taɓa ganin kyakkyawar mata kamar ta ba. Zankaɗa ya ce san kowa kin wanda ya rasa. Ba nan ya sha mamaki ba, Abdullahi bin Wada'a mahaddacin Alkur'ani mai girma ne. Da ya kwankwasa amarya sai ya ji shi ne ma isa ya kira a gabanta ba, domin ta fi shi kwarin tilawa, ta fi shi ƙarfin hadda. Hafizatul qur'ana bi akmalihi qira'atan mutqanatan mujawwada. Da ya dawo ɓangaren hadisai, shi hadisan kawai yake haddacewa, sai ya samu amarya ita da hadisai da rijalul hadis gaba ɗaya take haddacewa. Ya dawo adab, ya dawo larabci, ya dawo luga, ya kutsa, ya furmutsa, ya zagaya, ya komo, ya shiga, ya yi nutso, ya kai. Sai ya gane daga yau ma ya huta da zuwa makaranta, Allah ya kawo masa malam har gida, ya jefa. Malam Goro, Allah ya saka maka irin wannan sa'a. Menene muhallin shahid a ciki? Wane ne ya sama wa ɗansa mata? Uba shi ya zaɓa wa ƴarsa mijin da ya kamata ta aura. Wannan ya faru da Sabit ibn Qais, mahaifin wato Abu Hanifa, wato ainihin shi ma wato ta ainihin wato uban yarinya shine ya zaɓa wa yarinyar miji. Wato yadda abin ya faru shine Sabit ibn Qais yana yawo a cikin garin wato ainihin wato Basra, yana yawo sai ya tsinci apple. An san apple, tuffa, sai ya tsinci tuffa a ƙasa, ya fara sha, sai ya ga ashe jikin lambu yake, reshe ya tsallako danga daga jikin reshen lambun ne, bishiyar tana cikin lambu, tuffa ɗin ta faɗo. Sai ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau kuma haramta shiga cikina. Sai ya zagaya, sai da ya gano gate ɗin lambu sai ya shiga. Yana shiga sai ya samu wani mutum yana bayi, wato shine mai wato a cikin lambun yana aiki. Bayan sun gaisa ya ce ala gafarta malam, na shiga wani hatsari ne. Ya ce me ya faru? Ya ce kaga apple ne na tsinta a waje, har na sha rabi sai na gane daga gonar ka yake. Yanzu abin da nake roƙonka don Allah, don girman Allah ka yafe mun, ga sauran apple ɗinka kuma ka karɓi kayanka. Sai mutumin ya ce a'a, to an samu matsala, gonan nan ba tawa ba ce, ni ma aiki nake a ciki, sai dai ka je ka samu mai gonar. Ya ce a ina mai gonar yake? Ya ce bainaka wa bainahu masiratu yawmin wa laila, tsakanin nan da garin da mai gonar yake tafiyar yini da kwana ce, tafiya ce ta 24 hours. Ya ce kwatanta mun garin, sai ya kwatanta masa. Sai ga da ya je lahira da rabin apple na haram a cikinsa, ƙare ya taka da kafa ya yi tafiyar awa 24 ya fi mashi sauƙi.
Allahu Akbar.
Da ya kama hanya, kamin ya isa garin har ya jikkata ya canza kala. Ya tambayi gidan mai gona aka nuna mashi. Bayan ya yi sallama, mai gona ya fito suka gaisa. Ya ce lafiya? Ya ce lafiya kalau. Ya ce kaji kaji abin da ya faru, to amma an kwatanta mun an ce kai ne mai gonar, ga rabin apple ɗinka har ya fara bushewa, da ɗan rabin apple ɗinsa a hannu. Abin da nake roƙonka, wanda na riga ka na cika yafe mu. Mai gida ya yi shiru, mai gona ya ce gaskiya ba zan yafe maka ba. Ya ce saboda me? Ya ce to ina da sharaɗi guda ɗaya, idan kana so in yafe maka sai ka yarda da sharaɗi. Ya ce me sharaɗin? Ya ce ina da wata ‘ya na rasa wanda zai aure ta, in ka amince za ka aure ta to sai in yafe maka. Ya ce to me yasa aka rasa wanda zai aure ta? Ya ce tana da larura, makahuwa ce kuma gurguwa ce, akan keken abin nan take, ba ta iya tashi, sannan kurma ce, sannan bebe ce, to wa zai aure ta? Amma kai tun da tsautsayi ya hau kanka, to kai sai ka aure ta.
Allahu Akbar.
Sabit ibn Qais ya shiru, ya ce yanzu ba za ka yi yafe mun ba. Ya ce in ba za ka yi auren ta ba kar ka bata mun lokacin, mu haɗu a lahira. Kai, Sabit ibn Qais ya riƙe shi ya fashe da kuka, ya ce na roƙe ka, ya ce ba fa zancen sassauci, ko ka aure ta ko kuma shi kenan. Sai ya koma yana allazina idza asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi. Yace me ka faɗa? Yace ai ina ganawa ne da Ubangiji na. Yace to sauri nake, kar ka bata mun lokaci. Yace to ya na iya?
Da in tafi lahira Allah ya tuhume ni na ci rabin abin na haramun, ƙara in aure ta. Mai gona ce, jama'a ku zo a ɗaura auren yanzu, kare ce ya fasa. Aka ɗaura aure, aka watsa, aka bashi tsuguna a ƙofar gida. Da yamma ta yi, mai gida ya ce to ka zo ka shiga wajen amaryarka. Sai aka nuna masa ɗakin amarya. Ya kama hanya ya je ƙofar ɗakin amarya. Ga amarya a zaune amma ta bashi baya, ba fuskar amarya yake gani ba. Har zai sallama ya ce as, sai tuna ashe kurma ce. To yi mata sallama za ta ji? To ya zai yi? Can sai ya tuna manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, wato idan ka yi wa mutum sallama, assalamu alaikum, lada 10 za ka samu. Assalamu alaikum wa rahmatullah, lada 20 za a baka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, lada 30 za a baka. Shi ma in ya ansa irin wannan lada za a bashi. Idan bai ansa ba kuma, Allah zai mala'iku waɗanda suka fi wannan alkhairi za su ansa maka. Sai ya ce to ai da zaman banza gara aikin kishiya, bari in mata sallama, in ma bata ansa ba in cake lada 30 ko mala'iku su ansa mu. Sai ya gyara murya, assalamu alaikum wa rahmatullah. Kun san me ya faru? Faja'ahu sautun ka sautil bulbuli, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai ya ji wata murya, wato muryar mai zaki, wata murya mai ɗanɗano raɗau maɗau. Kun san muryar mace ba kamar muryar namiji ba ne, ko ba haka ba? Yau ƙato wajen yi maka sallama sai ya baka tsoron kai wasa. Amma amarya idan ta yi maka sallama, tambayi ango ka sha labari, tambayi Malam Nura. Idan ta mai sallama sai ya ji hadda wani tajawidi tajawidi haka a cikin sallama. Sai ya ji wani sauti, sautin malamai sun siffanta shi da kukan kanari saboda zaƙinsa. An ce wa alaikumus salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya waiwaya, ya duba, ya duba, bai ga kowa ba. Sai ya ce wa hal tujibul mala'ikatu bi sautin masamu? Ashe da aka ce mala'iku za su ansa, dama mala'ikun za su ansa a ji muryar su da shi ka alhamdulillah yau ya ji muryar mala'ika. Ku ce Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ahlus sunna, ku yi ƙoƙari ku raya sunna ta sallama, sunna ce mai muhimmancin gaske. Kun ga yan bidiya ba sa sallama. Idan ya haɗu da wani sai ya ce gafara dai, kaji sai ka ce wani jaki, wai gafara dai. Ba nan zai baka haushi ba, wai sai ya je masallaci ya yi sallah, wai ba zai yi lazimi a cikin masallaci ba, sai kan hanya, wai sai ya ɗauko carbi sai ya taho kan hanya yana tafiya kwandal kwandal, da ka ce masa assalamu alaikum, kaji sai ka ce dan wuta. Wai shi lazimi yake, wai ba zai ansa ba, wai assalamu alaikum. Kai kai ka san matsayin sallama kuwa? Ana maka sallama kana bubbuga hannu, wai kai ba za ka ansa ba? Sallama gaisuwar annabawan Allah madaukin sarki, sallama gaisuwar mala'iku. Da mala'iku suka zo wajen Annabi Ibrahim, wai da wace irin gafara suka ce ko me suka ce mashi?
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Su Jibrilu sun iso, me ya faru?
دخلوا عليه فقالوا سلاما.
Buga hannu yayi.
قال سلام قوم
Munkarun. Allah rama ayan ta mun daɗi sosai, da Allah dan ƙara maimaita ta.
هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين؟
Ya kai?
إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال سلام قوم منكرون.
Sallama gaisuwar yan aljanna? Ai baka isa ba. A takbir. La yasma'una fiha lagawan.
لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما.
To me ake samu a ciki?
إلا قيلا سلاما سلاما.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة.
وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية.
Akwai saura har yanzu.
ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
Wai menene uqubar dar?
جنات عدن يدخلونها ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم.
To ya labarin mala'iku sun zo?
والملائكة يدخلون عليهم من كل باب.
Wai me suke cewa yan aljanna?
سلام عليكم بما صبرتم فنعم
Yawa. Yawa. Uqubad dar. Kai, ku saurara ku ji. A cikin mala'ikun Allah, wanne ne dan turnuku? Wanne ne wanda ya fi kowa bala'i a cikinsu da zafi mai zafi zafi sosai? Akwai kamar mala'ikan mutuwa? Mala'ikan mutuwa akwai kamar shi? To hatta mala'ikan mutuwa in ya zo karɓar ran mai imani sai ya mashi sallama. Mala'ikan mutuwa in ya zo zai zara ran mai imani, ka rayu akan sunna, sai mala'ikan mutuwa maka sallama kamin ya karɓi ainihin rayuwarka. Allah rama, karatun yana cikin Suratul Nahl. Sai Allah ya ce me? Allazina tatawaffahumul mala'ikatu tayyibina.
الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم. سلام عليكم. الذين تتوفاهم الملائكة طيبين يقولون سلام عليكم.
Yawa. To kai su aljanna mana. Salamun alaikum udkhulul jannata.
عليكم ادخلوا الجنة بما كنتم تعملون.
Bima kuntum. Allah ya ce mala'iku ma in sun zo su karɓi ranka suka same ka mai tsarki, abinda za su ce wa Ahlus sunna in sun same shi, assalamu alaikum. Yan bid'a ba su san darajar sallama ba. Wai shi yasa daga cikin laifin yan izala a wajen su, wai in banda lalatattu yan izala wayanda ba su bin iyaye, waye zai yi wa babansa sallama? Waye zo samu babansu su ce masa assalamu alaikum? Kai dan bid'a, ha, da Allah in tambaye ka, da kai wa mutum sallama za a baka lada 30, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, in ya ansa a bashi lada 30, wa kafi so ya samu lada? A dan bid'a bai so shi baban shi ya samu. Kai dan bid'a, kai nake tambaya, da baka yi babanka sallama, haushin tsoho kake so, wuta kake so tsoho ya je? Ina tambaye ka.
Allahu Akbar.
Ku saurara. Wato Sabit ibn Qais yana tsaye yana cewa ya ji muryar mala'iku, sai ga amarya ta miƙe tsaye. Ha, sai ga ta yi U-turn. Da ya kalli fuskar ta sai ga tun da ya zo duniya bai taɓa ganin kyakkyawa kamar ta ba. Idan nan waral ne kai sai sadda kansa ƙasa ya ce subhanallahi al-khaliqil azim. Am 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 Amarya ta ce mai gida lafiya? Ta ce mai gidan wa? A ta ce mai gida na mana. Ya ce a ta kaka na zama mai gidanki. Ta ce ai ni ce amaryar. Ya ce a matar da na aura babanta ya faɗa min cewa ma makauniya ce, ke ga idanunki sun fi wa girma, ya aka yi haka? Ta ce eh, laqad sadaqa abi, babana gaskiya ya faɗa. Ya ce saboda me? Ta ce masa qala inni a'ma inni amya anni aguddu basari anil maharim.
Allahu Akbar.
Ya kira ni makauniya saboda ina runtsa ido na bana kallon abin da Allah ya haramta. Ya ce ke kurma ce? Ta ce ƙwarai da gaske. Ya ce mun kurma saboda bana jin abin da Allah ya hana. Ya ce ke gurguwa ce? Ta ce ban taba zuwa inda Allah ya haramta ba, ni a nan gidan nake, muharrami na ma ni ban saba gani ba sai kanzu da ka zama mijina.
Allahu Akbar.
Kai, a sanadiyar wannan aure ne aka haifi Imam Abu Hanifa. Ka je ka karanta wani littafi da ake cewa Al'a'immatul Arba'a, zaka samu wannan hadisa da ta faru. Amma menene mahallin shahid anan? Wa ya sama wa yarsa miji? Uba ne ya zaba wa yarsa mijin da za ta aura. To hanya ta uku da ake neman aure shine saurayi da kansa Ya ga yarinya ta masa, to kuma sai ya je ya nemi izini a wajen iyayenta. Idan suka ba shi izini, sai ya zo ya fira da ita. In an fahimci juna, dattawa su shigo a ɗaura auren, ko ya tura a tambaya masa izini. Ina aka samu wannan? Shine auren Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu da Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Aliyu radiyallahu anhu ya ga Fatima, ya ga ta masa, sai ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna. Wato yana so ya tambaya, ya ce kunya sai ta kama shi ya gagara tambaya. Ya koma daga baya ya ƙara dawowa, kunya ta kama shi ya gagara tambaya. Daga ƙarshe dai aka tambaya masa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba shi aurenta. Sai ga Sayyidina Aliyu ya auri Fatima yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hanya ta huɗu da ake yin aure shine ita yarinyar da kanta ta ga saurayi ta gaya mata. Yarinyar da kanta ta ga saurayi ya mata, ta same shi ta ce, "Ina son ka, idan ka ga na yi maka za ka aure ni, to ka tura a tambayi babana a ɗaura mana aure ki da kai." Ba abun kunya ba ne, ya halatta. Ba kuma dalili ne kai a gare ka ka wulaƙanta ta daga baya ba, saboda ko ita ta maka magana ko babanta ne ya maka magana. Kawai saboda ta dan maka laifi kaɗan ka ce, "Ke saurara, ni wannan shegantakar ba za a mun a gidana ba, ba fari na je na nemo ki ba, ina zaune kan keken ɗinki na ba."
Allahu Akbar.
Ya za ka samu wannan? Shine hadisin Mauhuba, wacce ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta bashi kanta. Hadisi ne ingantacce, hadisin Sahal ibn Sa'ad bin Sa'idi radiyallahu anhu, ya ce ja'at imra'atun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fa qala ya rasulullah ji'tu ahabu laka nafsi, fa sa'ada an-nazara ilaiha sallallahu alaihi wasallam wa sawwabahu, thumma qata rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ra'sa, falamma ra'at al-mar'atu annahu lam yajid fiha shay jalasat, faqama rajulun faqala ya rasulullah in lam takun laka biha hajatun fazawwijniha. Qala hal indaka shay? Qala la. Qala idhhab faltamis shay'a. فذهب الرجل إلى بيته ثم رجع فقال يا رسول الله لا أجد شيئا. فقال اذهب والتمس ولو خاتما من حديد. فذهب ثم رجع فقال يا رسول الله لا أجد ولو خاتما من حديد ولكن هذا إزاري. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم ما تصنع بإزارك؟ إن لبسته لم يكن عليها منه شيء وإن لبسته لم يكن عليك منه شيء. فجلس حتى إذا دال المجلس قام، فلما رآه رسول الله صلى الله عليه وسلم موليا أمر به فدعي فقال هل عندك شيء من القرآن؟ فقال نعم يا رسول الله معي سورة كذا وسورة كذا وسورة كذا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تحفظها عن ظهر قلب؟ فقال نعم. فقال اذهب فقد زوجتكها على ما معك من القرآن. وفي رواية فقد ملكتكها على ما معك من القرآن. وفي رواية فقد أنكحتكها على ما معك من القرآن. Wata mata ce ta zo ta samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi yana zaune a majalisa sai ga ta iso. Tana zuwa ta ce ya Rasulallah, na zo ne kalle ni, in na maka ka aure ni. Magana ta girma. Annabi yana zaune daga kansa sama ya kalle ta ya sake mai da kansa ƙasa. Annabi bai shirya yin aure a lokacin ba, kuma yana jin kunya ba zai iya ce mata baya santa ba. Wani sahabi da ya ga haka sai ya miƙe ya ce ya Rasulallah, in kai baka buƙata ni ina buƙata. Eh, wani ƙwararren hafsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi ya ce to je ka kawo sadaki a daura muku aure. Ya ce ya Rasulallah ban da komai. Ya ce je ka laluba da duk abin da ka samu kawo. Ya je ya zagaya ya dawo ya ce ya Rasulallah ba abin da na samu. Annabi ya ce je ka samu ko zobe na bakin ƙarfe. Ya zagaya ya zagaya ya dawo ya ce ya Rasulallah zobe na bakin ƙarfe ma ya gagara. Annabi ya shiru, mutumin ya zauna. Da aka daɗe bai ji annabi ya yi magana ba sai ya tashi zai tafi. Annabi sai hange shi yana tafiya sai ya ce a kira shi. Da ya kira shi ya dawo. Da mutum ya ce ya Rasulallah to ga gyauto na sai in bata. Annabi ya ce to gyauton shi kaɗai kake da shi kana ɗaure da shi, idan ka bata kai tsirara zaka zauna? Ko kuma ka bata shi sadaki amma kuma kai ke ɗaurawa, to ita bata samu komai ba kenan. To da annabi ya ga zai tafi sai ya kira shi. Da ya dawo sai annabi ya ce masa shin kana akwai wani abu tare da kai na Qur'ani? Ya ce ƙwarai ya Rasulallah akwai ni da hadda.
Ashe wani gangaren ne. Ya ce da wace sura da wace sura ka haddace? Ya ƙirga wa Annabi surori da dama, ya ce duk ya haddace su. Annabi ya ce da ka ko sai ka duba? Ya ce ya Rasulallah, da ka zan kawo su. Annabi ya ce to je ka, na auren maka ita bisa wannan abin na Qur'ani da kake da shi. Kenan ya koya mata wa'annan surori shine ne shine sadakin ɗaura auren. Menene muhallin shahid? Wata mata da kanta ta zo ta samu Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ta ce mata yi mata me ya aure ta. Malamai suka ce wa'annan su ne hanyoyi guda huɗu da ake wato kulla aure a cikin addinin Musulunci. To yanzu ka yi amarya, ka zama ango, alhamdulillah, masha Allah, barakallah. Amarya ta shigo cikin gida. To ya ake so ka zauna da amaryar? Allah ka samu dace. Ku saurara ku ci. Wato Islam wato wani tsari ya zo da shi. Yadda ake so ango ya kalli amarya ba haka ake so amarya ta kalli ango ba. Wato ita amarya ana so ta kalli ango a matsayin mai gida ne, a matsayin oga, shine boss a cikin gida. An gane wannan? Wa amarya shine oga a cikin gida. Na'am, me yasa muka ce shine oga a cikin gida? Wato da Ƙur'ani ya zo zai jingina mata ga mijinta, sai ya jingina, wato zai jingina miji ga mata, sai ya jingina shi a matsayin mai gidanta, a matsayin oganta. Ina za ka samu wannan? A cikin Suratu Yusuf, Allah ya ce wastabaqa albaba wa qaddar qamisahu.
واستبق الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Me ya faru a lokacin?
قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Wato a lokacin da wannan mata, matar Azizu Misir, ta nemi Annabi Yusuf ya zina da ita. Allahu akbar! Ta sha ado, ta sha kwalliya, raɗau maɗau, ga jambaki, ga hoda, ga gazar, ga fankeke, ga barbaɗa kumatu, ga dangwala goshi, ga jagira, ga ta kyakkyawa. Kun san dama manyan ƙasa ai ba su auren mummuna, sai sun zaba. Ga ta a gidan sarauta, ga hutu, ga kwanciyar hankali. Ta ce zina da ita, amma ya ce ma'azallah. Allahu akbar! Wato sonsa ya riga shiga zuciyarta. Ta ƙura wa Annabi Yusuf ido tana kallon shi, ta ce Yusuf, da kyan fuska kake. Ya ce haka za sawwara ni rabbi, haka Ubangiji na ya suranta ni. Ba ƙoƙari na ba ne, in har fuskata ta baki sha'awa ki gode wa Allah, ki masa biyayya, shi da ya halice ni shi ya kamata ki girmama. Ni kan ba wata gudunmuwa da na bayar a ciki, aikin Allah ne. Yusuf, hancin ka yana da kyau. Yace kin ga dukkan hancin nan na wata ran cikin ƙasa za a binne ni. Ya sadda kansa ƙasa. Ta ce Yusuf, ka ɗaga kai ka kalle ni mana. Ya ce ina jin tsoron in ɗaga kai in kalle ki, Allah ya tare makaho ranar tashi alkiyama. Ta matsa kusa da shi, ya ja da baya. Ta ce haba Yusuf, ina matsowa kusa da kai, kai kuma kana ja da baya. Ya ce na ja baya ne domin na matsa kusa da Ubangiji na. Kai da ya gafa abin ba zai yiwu ba. Kusa ita mace hatsari ce, ita maganinta kawai baka kusa. Kar ka ɗauka kana da ƙarfin imani wai kai ustaz ne. Kar ka yadda daga kai sai ita, akwai hatsari. Yanzu da za ka dulmiyar da kanka. Ko kai malami ne irin kana karantar da mata ɗin, ko fatawa za ta maka, kar ka yadda daga kai sai ita. Ba matarka ba, ba ƙanwarka ba, ba yayarka ba, ba uwarka ba, ba ƙanwar uwarka ba. Daga kai sai ita, kar ka yadda da wannan, a samu wata. Wai kai kana da ƙarfin imani? Wallahi kar sai ta jefa kanka a ruwa. Akramakallah, fatawa ce, hadisin ne ban gane ba, yana cikin Bulugu. Wa hadisin ne bata gane ba, a cikin Bulugu. Daka mata tsawa, ka ce kira wata tukunna. Annabi Yusuf da ya gafa abin ba zai ba, sai fita da gudu. Kafa mai na ci ban baki ba. Ya isa ƙofar ɗaki, Iso inda yake, ya kama ƙofa, ta kama rigarsa ta baya, ya ja ƙofa, ta ja ƙofa, ta buɗe rigarsa ta yage. Wa alfa ya sayyida haladal bab, sai aka samu shugaban matar, sayyida haka ce shugabanta. Wane ne shugabanta da aka samu a wurin? Oganta. Wane ne ogan? Mijin ne aka samu a ƙofar gida. To kuma sai aka yi wato apply automatic brake, sai kuma aka taka burki. Shi ya taka burki, ita mata sai kuma ana shasheka a wannan lokaci. Menene muhallin shahid? Wato Qur'ani ya kira mijin mata da me? Da oganta. To ke amarya ana so ki ɗauki mai gida a matsayin oga ne, shine ulul amri a cikin gida. Ki zama mai biyayya ga mai gida. Abin da yake so a yi ki yi, matuƙar bai saba wa shari'a ba. Abin da ya hana ki bari, matuƙar bai saba wa shari'a ba. Ki zama mai cikakkiyar biyayya zuwa ga mai gida. To wallahi ƙarshe sai kin mallake shi, har yan uwa da dangi su rinka cewa ta mallake shi, ya zama ɗan ƙala ta ce. Alhali kuma tsabar biyayya da ake masa ne. Gida lafiya lafiya, ga biyayya, ga kwalliya, ga ado, ga ƙanshin turare, ga jambaki, ga sallama, ga ƙira'a, ga salati ga manzo, ga hailala, ga hauƙala, ga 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 ga. To dan me shi ba zai zama ɗan ƙala ta ce ba? Sai a ta mamaki shi, shi ko bai mamaki kai shi. Hanyar da ake bi a samu kan mai gida kenan, ki zama mai kyautata masa, ki zama mai masa biyayya. To amma shi ba ana so ya hudda da matarsa a matsayinta ta yarinyar gida ba ne, shi ne oga. A shi ba haka ake so ba. Wai ana so wato ya zama master sabon relationship ba ne, master stroke sabon relationship. Shi ba abin da ake buƙata yi ba kenan. Shi kuma ana so ya riƙe amarya ne a matsayin ne, a matsayin abokiya ake buƙata ya riƙe ta. Shi yasa duk inda Allah ya jingina mata zuwa ga miji a Ƙur'ani mai girma, a matsayin abokiya yake jingina ta, ba a matsayin baiwa ko yarinyar gida ba. Shi an jingina shi a matsayin oga, amma ita sai a jingina masa ita a matsayin ne, a matsayin abokiya. Ya za ka samu wannan? Allah ya ce yau mai firul mar'u min akihi.
يوم يفر المرء من أخيه.
Sai aka ce me?
وأمه وأبيه.
Sai aka ce me?
وصاحبته وبنيه.
To sake koma wani wuri, Allah ya ce yubassarunahum.
يبصرونهم.
Na'am.
يود المجرم يوم يود المجرم لو يفتدي من عذاب يومئذ ببنيه.
لو يفتدي. Sai aka ce me?
وصاحبته وأخيه.
To full stop ala rama. Kun ga a can gurin sai aka ce yawma yafirul mar'u min wa ummihi wa sahibatihi. Wace ce sahibatihi? Abokiyarsa. Wace ce abokiyar? Kun ga da za a jingina matan zuwa ga miji sai aka kira ta da me? Abokiya. Can ma sai aka ce wa sahibatihi aki. Wace ce sahibatihi? Wace ce abokiyarsa? Mata. Kai kuma miji, abin da ake so ka riƙe mata a matsayin abokiya. Wa ake cewa aboki? Shine wanda wato in ya shiga damuwa ka shiga damuwa, ya baka shawara ka bashi shawara, ku yi wasa tare, a yi fira tare, a ɗebe wa juna kewa. Abinda ake buƙata kenan. Yana daga daƙiƙanci da jahilci na mazaje da dama, wai shi karatun shedan da aka koya masa, wai kada ya sake wa matarsa fuska, wai in ya sake mata fuska za ta rera shi. Saboda haka duk sanda zai shigo cikin gida sai ya sha mur, ya murtuke fuska, ya fuska shanu, ya abusan kan ɗarira. In zai shiga cikin gida ya gyara murya. Kaji sai ka ce wani zaki. Kowace sai ga mata malam ana ta karo da juna, ana ɗauke kujera, ana gaye nan gaye nan ya ku gaye. Wannan aka baka takarda da biro ka litsin yan wuta ka sa hadda sunan shi a ciki. Ba haka musulunci ya ce a zauna da mata ba. Kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi tsere-tsere da matarsa, har tsere-tsere ake yi a ja layi. Sun yi tsere-tsere da Aisha radiyallahu anha, aka ja layi, aka yi on your marks, eh? On your marks, get ready. Aisha radiyallahu anha ta wuce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce ba damuwa, sai da ya bari ta yi cika ɗaki ya ce yau ma a ƙara. Da aka yanka da gudu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta. Aisha ran da ta wuce annabi ta yi dariya har ta gaji saboda murna.
Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wuce ta, ya murmushi, ya kalle ta, ya ce hazihi bitilk. Da muna 1-0, yanzu 1.
Allahu Akbar.
Zaman aure irin nawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da matan shi. Annabi yakan yi wanka da matar shi. Karanta Bulugul Maram, duk hadisan da aka samo na wankan janaba annabi daga matansa aka samo, kuma tare suke wanka. Kai, kuna yi wanka da matanku? O ba ku yi? Ba ku san sunna ba ce? Ba a karanta Bulugul Marami a Bakori? To dan me ba ku ɗabbaka annabi? Kai, an ce muku manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sunnoninsa akwai wacce za a bata ba ɗabbaka ba. Annabi ya yi wanka da wa? Wata mata in tana ba da labarin ta ce muna wanka annabi sai ya rinka yi da sauri da sauri, in na ga ruwan zai kare sai na rinka cewa da Ali da Ali, ban man haka, ban man haka. A wankan ma da dan nishadi a ciki. Ya wannan sunna za a ɗabbaka ta? Kai, mutanen Bakori, za ku ɗabbaka wannan sunnar? Za a fara daga gobe. Duk wanda ka goro ya daga hannu, duk mai mata ya alkawari ya ce Allahu akbar. Allah rama, wannan sunna ta samu gindin zama daga yau. Annabi in na gurgura tace sai in mika mashi, in zai gurgura tace sai in kura masa ido in ga ina zai gurgura, sai na ga ya sa bakin shi daidai inda na sa nawa sai ya gurgura, tace sai in ji wani daɗi ya kama ni. Kuna cin abinci da matanku? Ba ku san sunna ba ce? Ya wannan sunna ita ma za a ɗabbaka? Wanda da gaske ke ce Allahu akbar. Allah rama, wannan sunna ma ta samu gindin zama a Bakori. Kai, ku saurara ku ji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan sumbanci matarsa, yakan mata kiss. Hadisi ingantacce. Kuna yi wa matanku? Wai bai saboda ta haifi aya bakwai. Wai ta haifi aya bakwai, wai saboda haka wai ba zai yi mata kiss ba. Aya bakwai ko aya 37 ta haifa. Hadisi ya tabbata ingantacce, annabi idan zai je masallaci sallah, Aisha radiyallahu anha tace yayi alwala fa masallaci zai je, sai ya biyo kusa da ni, sai ya dan mun kiss yau.
Allahu Akbar.
Tace sai ya karisa masallaci. Idan wanda zai je masallaci yau amarya kiss, me kake zamanin in ya dawo? Kai, wannan suna za a ɗabbaka? Ku ce Allahu akbar. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana nuna wa matansa soyayya da ƙauna. Shi yasa sunna ce ka rinka ka ce wa matarka kana santa. Yanzu mu wani saboda matar shi ta haifi 'ya'ya bakwai ko tara, ko ba zai iya ce mata yana santa ba, kunya yake ji. Da fa sanda take budurwa haka nan ba kunya, ga gemu ga dagaggen wando, amma ya je ƙofar gidansu ya sallama, ta fito ta ce yaya? Ya ce wallahi abin nan ni kin gani na ganki ne kin wuce, kuma sai na ga kin yi, wallahi in na rutsa ido na ma ke nake gani.
Allahu Akbar.
Ko barci nake mafarkinki nake yi, kuma kin gani nan asali na manomin albasa ne da dankali, kuma ina kiwon tattabaru. Wa ma yanzu ta tsufa ba zai iya, wai ba zai iya ce mata yana son ta ba. Hadisi ne ingantacce, ka ce wa amarya "I love you", hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya ce duk wanda kake so ka gaya mashi. Kai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana hira da matansa. Akwai wani aboki na, wato yana burge ni, nakan ba da misali da shi. Ƴaƴansu da matarsu wajen huɗu hakan nan ko biyar ƴaƴansu, amma wata ya bushi iska sai ya ce yau ina so mu fira ne irin firar da nake yi da ke idan na je gidanku sanda kina budurwa ina neman ki da aure. Shikenan sai a shimfiɗa tabarma a tsakar gida, a ɗan aje ruwa a kwanon sha. Shikenan ita kuma tana cikin ɗaki ta sha ado, ta sha kwalliya, ta kashe ɗauri, ɗan kwalin ya kalli kudu maso arewa. Shikenan shi kuma sai ya zauna a kan tabarma, sai ya kira wani ɗansu babba, sai ya ce shiga ɗakin nan ka ce wacce ke ciki ana sallama. Shikenan yaron shi bai san me ake yi ba, sai ya zo ya shigo ciki, sai ya ce wai ana sallama. Ta ce to ka je ka ce yana zuwa. To shikenan sai ta ɗan fito da ɗan rangwada rangwada. Ita ɗan zauna sai ta ɗan ba da baya haka, wai kunya take ji. Wato abin cikin nishaɗi da ban sha'awa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaunawa da matansa, ya yi fira da su, ya ɗebe musu kewa. Ku karanta hadisin Ummu Zar wanda yake cikin Sahihul Bukhari, Hadisi na ingantacce, hadisin yana da rijista a Bukhari, hadisin yana da rijista a Sahihu Muslim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne ya zauna da Aisha radiyallahu anha yana fira da ita. Aisha tana ba da labarin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake gaya mata, yake ce mata: ijtama'a 11 niswatin fi madinatin fata'ahadna wa ta'aqadna ala an la yaktumna min akhbari azwajihinna shay'a. Qalat ulahunna: zawji lahmu jabalin gassu ala ra's jabalin la sahala fayurtaqa wala samina fayuntaqal. Qalat الثانية: زوجي لا أبث خبره، إني أخاف أن لا أذره، إن أذكره أذكر أجره وبجره. قالت الثالثة: زوجي الأشنق، إن أنطق أطلق وإن أسكت أؤلق. قالت الرابعة: زوجي كليل تهامة، لا حر ولا قر ولا مخافة ولا سآمة. قالت الخامسة: زوجي إن دخل فهدى وإن خرج أسدا ولا يسأل عما أهدى. قالت السادسة: زوجي إن أكل لف وإن شرب اشتف وإن اتجع التف ولا يولج الكف ليعلم البث. قالت السابعة: زوجي جياياء أو أياياء طبقا، كل داء له داء، شجك أو فلك أو جمع كلا لك. قالت الثامنة: زوجي المس مس أرنب والريح ريح زرنب. قالت التاسعة: زوجي رفيع العماد طويل النجاد كثير الرماد قريب البيت من الناد. قالت العاشرة: زوجي أبو مالك، وما أبو مالك، أبو مالك خير من ذلك، له إبل كثيرات المبارك قليلات المساره، إذا سمعنا صوت المزهر أيقن أنهن هوالك. قالت 11: زوجي أبو زرع، وما أبو زرع، أناس من حلي أذني وملأ من شهم عبدي وبجهني فبجزت إلي نفسي، وجدني في أهل غنيمة فجعلني في أهلي، وجدني في أهل غنيمة بشك فجعلني من أهل عديد ودائس ومنك، فعنده أقول فلا أقبى وأشرب فأتقمى وأركض فأتصبى. أم أبي زرع، وما أم أبي زرع، أكومها رداه وبيتها فساه. ابن أبي زرع، وما ابن أبي زرع، مسجوه كمسل شدبة ويشبعه من ذراع الجفرة. بنت أبي زرع، وما بنت أبي زرع، ضوء أبيها وضوء أمها وملء شفائها وغاز جارتها. جارية أبي زرع، وما جارية أبي زرع، لا تبث كبرنا تبسيسا ولا تنكس ميراتنا تنكيسا. قالت: خرج أبو زرع ذات يوم فوجد امرأة معها ولدان كالفهدين يلعبان برمانتين، فطلقني وتزوج بها، فتزوجت بعده رجلا ثريا أخذ شريا وركب قطيا وأفاض علي نعماء وأعطاني من كل رائحة زوجة، ولو جمعت كل ما أعطاني ما بلغ أصغر آنية أبي زرع. قالت عائشة: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: أنا لك كأبي زرع لأم زرع، وفي رواية: أنا لك كأبي زرع لأم زرع، إلا أن أبا زرع طلقها وأنا لا أطلق. قالت عائشة: فقلت: بل أنت خير من أبي زرع لأم زرع يا رسول الله. رواه البخاري ومسلم. Wannan hadisin wa ke fira da wa? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake fira da amarya. Ku saurara ku ji. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce da ni, yana ban labari muna fira, ya ce wasu mata guda 11 suka taru a wata alƙarya, suka taru wato suna fira, suka yi alkawari tsakaninsu kowa ta faɗi halin mijinta ka taɓoyi. Kusan mata suna da wani abu, in suka haɗu su kaɗai suna fira, kai kana kusa ba su sani ba, to za ka sha mamaki. Wannan ustaziyar in ta ɓantaro magana sai ka rantse da Allah ba ita ta faɗa ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Aka ce kowace ta ba da labarin mijinta kuma kada ta ɓoye. Sai ta farko ta fara, aka ce ya mijinki yake? Sai ta ce zauji lahamu jamalin gassu, mijina naman tsohon raƙumi ne. Ya naman tsohon raƙumi ne? Zauji lahamu jamalin gassu, ta ce mijina naman tsohon raƙumi ne, kuma naman tsohon raƙumin ala rasi jabal wanda aka ɗaura kan dutse, dutsen la sala fayurtaka, ba mai sauƙin hawa ba ne, balle ka ce to bari dai duk da naman tsohon raƙumi ne tun da ba wahala hawa bari ya hawa in ɗauko.
Ta ce wala samina fahimtakal, shi kuma naman ba mai maiko ba ne, barantana ka ce bari ka sha wuya ko da tsiya tsiya ka je ka ɗauko. Kai, ya mijin nata yake? Yaya? Ɗan kankamo ne, ɗan kakan kakan kam. Shi yasa yan bidiya idan suna aure, ran da aka ɗauko amarya, ranar za a zagi miji yan kawo amarya, a zagi uwan miji, a zagi uban miji. Kai, Allah ka raba mu da yar bidiya. Dama sai a samu ta tsohuwa gaba tana badawa, sauran mata ba su da ansa, tana tauri ya ci tauri, tauri kiki uwar miji da tauri, tauri kiki uban miji. Ka ji uban miji ba da tauri. Allah ka raba mu da aure yar bidiya. Sai aka ce to kin shiga uku. Mata da ta auri marowaci sai dai a taimata addu'a. Gashi da wadata amma ba zai iya ciyar da iyalansa abincin da ya kamata ba. Gashi da wadata ba zai iya siya musu tufafin da ya kamata ba. Gashi da wadata yayansa a wulakance, kullum yayansa sai an koro su daga makarantar islamiyya, ga kuɗi kuma yana da su ba bai da su ba, ba uniform ɗin kirki. Kai, aka ce to ke mun ji. Aka ce ke fa ta biyu, ta ce zauji la abu su kabarahu, ta ce mijina labarin sa ba zai faɗu ba, gaskiyar magana. Me yasa? Ta ce ina azkuru, idan har zan ambaci wani abu a kansa to ɗayan biyu dole zan ambata, azkur ujurahu wa bujurahu, ko dai na ambaci mummunan halin shi na ɓoye ko mummunan halin shi na bayyana, ba san alkhairin da zan iya ambata ba. Ta yi sa'a ko ta shiga uku? Ta shiga uku. Aka ce ke ta uku, ya labarin mijinki? Ta ce ai ku taɗi kuke yi, bala'i sai mai gida. Ta ce zauji al'ashannak, al'ashannak wato mai mummunan hali. Ta ce shi matsalarsa in an ɗiƙo ɗallak, idan na yi magana akan haƙƙina ya sake ni, wa in askutu allak, idan na shiru ban yi magana ba kuma ya mai da ni kamar wata ratayayya, babu haƙƙina da zai bani. Aka ce ke ma kin shiga bala'i. Aka ce ke fa ta huɗu, ta ce ani alhamdulillah. Aka ce ya mai gida yake? Ta ce zauji kalaili Tihama, mijina kaman garin Tihama da daddare. Ya garin Tihama yake da daddare? La harra wa la qarra, ba sanyi mai cutarwa ba zafi mai cutarwa. Kun gane me take nufi? Akwai mijin da yayi sanyi da yawa, sanyin sai ya kawo matsala, tarbiyyar yara ba zai iya ba, matsalar gida ba zai iya warwarewa ba. In ma an aure da yasa rikici ya taso, da an same shi ƙofar gida ya ce to maganar wa maganar Larai ce, to ku shiga cikin gida ku samu hajiya, maganar mata ta mata ce. Sauna kira mani shashasha in kaga sakare ku taho tare. Wai maganar mata ta mata ce. Kun ga wannan ai ƙarra ya yi sanyi da yawa. Wani kuma shi kuma ɗan bala'i ne, bala'i ya wuce hankali. ‘Ya'ya bala'i, mata bala'i, surukai bala'i, makwabta bala'i. Shi kuma zafi ya yawa ko bai yawa ba? Ta ce to ita mijinta la harra wa la ƙarra, bai yi zafi da yawa ba, bai yi sanyi da yawa ba. Ta ce wala makafata wala sa'amata, idan mai gida ya shigo cikin gida gabanki ba zai faɗi ba. Akwai matar da miji ya shigo cikin gida gaban tana faɗuwa ko babu? Ta ce ta miji ta ba haka yake ba, wala makafata. Ta ce wala sa'amata, idan kana fira da mai gida ko ba za ka gaji ba, wallahi gashi da iya ba da labari, in da ya dawo gida abubuwan da suka faru a kasuwa da ni ban gani ba ya bani labari na ji daɗi, wallahi sai mu kai ƙarfe wala sa'amata kenan. Aka ce to ke kin gama lafiya. Ke fa ta biyar, ta ce a'a ai duk wannan taɗi take, miji sai mai gida. Allahu akbar. Ta ce zauji, ta ce mijina, ta ce inda khala fahida, in ya shigo cikin gida sai ya zama fahadu. In ya shigo cikin gida sai ya zama me? Inda kala, in ya shigo cikin gida fahida sai ya zama fahadu. Me ake cewa fahad? Abin da ake cewa fahadu shine dan matashin zaki. Ya matashin zaki yake? Shi matashin zaki yana da abu guda biyu. Abu na farko, bai da tashin hankali. Sai ka same shi a kwance yana bacci, sai ka shafa bayansa, ba zai tada maka hankali ba, ba zai rikita anguwa ba. In ya shigo cikin gida lafiya lafiya, inda kala fahida. Siffa ta biyu da matashin zaki yake da ita shine yana da ƙoƙarin jima'i. Mai gida gashi ba ta da hankali amma kuma lafiya lafiya zai biya buƙata wurjanjan, masha Allah barakallah. Ta ce to amma ba nan mai gida zai baki mamaki ba, wa in karaja, amma in ya fita waje cikin mazaje yan uwansa a tida sai ya zama gawurtaccen zaki, ba wanda ya sai sha gabansa, ba wanda ka Shi ka ga bala'i. In ya je ƙofar gida, maza tsoronsa suke, shakka suke. Kana taba shi ya dunkula hannu, one blow. To shi wani mai gida aka sin haka ne, in ya shiga cikin gida ya ta bala'i da mata, amma idan ya zo ƙofar gida sai a dunguri goshinsa ya ce Allah ya isa.
Allahu Akbar.
Ka ji matsiyaci ba cikin. Amma a cikin gida ba, a cikin gida kuma ya tawa mata bala'i. Ta ce inda kala fahida wa in karaja asida. Ta ce to ba nan mai gida zai burge ki ba, wala yasalu amma ahida. Duk abin da kika saba yi mashi, don wata ran larura ta sa baki yi ba, ba zai tada miki hankali ba. Wala yasalu amma ahida kenan. Kullum kina gyara gado, sai zai samu baki gyara ba, sai baki uzuri. Kullum kina gama abinci kan lokaci, ran nan larura ta sa baki gama kan lokaci ba, zai tada miki hankali ba. Kullum kina yin miya, barkono bai yawa ba, ran nan sai hannu ya zarce barkono yayi yawa, ba zai rikita gida ba. Kullum zai zo ya samu gida kwas-kwas, ran nan aiki ya miki yawa baki samu daman sharewa ba, ba zai rikita miki lissafi ba. Kullum kina zuba masa ruwa a buta, ran nan sai ya zo ya samu buta ba ruwa, ba zai yi ta bala. Kun san wani zuwa zai kullum ana zuba ruwa a butar, wannan nan kawai ya zo ya daga bai ji ruwa ba, sai ya fara huci. Wani irin shakiyanci ne a ce dai buta ta, buta ta, buta ta, a ce ba ruwa.
Allahu Akbar.
Ko buta sau a ce ba ruwa ciki. Wannan butar taka Allah ya tsine mata, inda ita za ta kawo mutuwar aure a cikin gida. Wani fa in ya fusata sai ya jefi matar da buta. Wai tana zaune tana wanke wanke sai ta ji an kai mata jifa da buta, wai bata zuba ruwa a butar ba. Kai, akwai sakarkaru a duniya. Allah ka shirya mana da irin waɗannan mazaje. Ta shida, ku saurara ku ji. Aka ce kefa? Ta ce gaskiya ni mai gida akwai matsala. Aka ce a mai gida yake? Ta ce zauji mijina in akala laffa, da kika cika masa tuwo kwano da tuwo, laffa zai cinye shi gaba ɗaya. Akwai ɗuri, akwai jan girki. In akala laffa kenan. Ta ce wa in shariba, idan ya zo sha kuma, duk yadda kika ce kwano da ruwa ishtaffa, sai ya share shi gaba ɗaya. Ta ce to ba nan zai baki haushi ba, sai kin cika masa kwano da tuwo ya cinye, ruwa kula ɗaya ya shanye. Wa in ja, idan ya zo kwanciya kan gado kuma iltaffa, sai ya jawo mafinsa ya lullubu ya taimaki gwarfi da tsakar dare. Completely useless and hopeless. Ya cinye tuwo kuma ya zo yana ta gwarfi akan gado. Bai sa akwai wani assignment da duty a lokacin da ya kamata yi ba. Ta ce wala yulijul kaffa, ba zai ma zuro hannunsa kusa da ke ba, li ya'lam albasa, domin ya gane kina da buƙatar mai gida a wannan lokacin ko baki da buƙatar shi, akwai sha'awa tare da ke ko babu. Shi ba sauraron ki, ya shari tuwo ya ta gwarfi akan gado. Wannan mata shiga uku. Aka ce kefa ta bakwai? Ta bakwai ta ce zauji, ta ce mijina, ta ce gayya ya'un, irin murɗaɗɗun mazajen nan ne majahulul hali. Kun san akwai murɗaɗɗu a cikin mazaje, gayya ya'un kenan. Shi kawai katon azalumi ne. Ta ce shajjaki au fallaki au jama'a kullum laki. A wata ruwayar ta ce in ma zahatihi fallaki, inda zai baki haushi, wai ke kin zo, wai ke ga mai gida, bari ki dan masa wasa. In ma zahatihi, wai kin dan tsokane shi da wasa haka a cikin gida, irin dan wasan mai gida da amarya ɗin nan, fallaki, sai ya fallaki da mari, fallaki kenan. A wata ruwaya ta shajjaki, ya ji maki ciwo a ka, au fallaki, ko ya fallaki da mari, au jama'a kullum laki, ko ma duka biyu ki samu, ga mari sannan ya haɗa ki da bango. Aka ce ke ma kin shiga uku. Aka ce ke ma na takwas? Ta ce ani mai gida lafiya lafiya. Ta ce zauji a masu masu arnabin warrihu rihu zarnabin. Ba za ka tashi nan ba sai ka faɗa mana ina kake. Almasu masu arnabin warrihu rihu zarnabin. Ta ce ni mijina wato ɗan gaye ne, ɗan kwalisa ne, wato wanka akai akai, saboda haka jikinsa shiny yake, walƙiya ne. In kika taɓa jikinsa sai ki ji kaman bayan zomo kika shafa. Warrihu rihu zarnabin, duk sanda kika matso kusa da shi kuma ƙanshin turare za ki rinka ji yana tashi. Mazaje ku saurara, ku mazaje da dama cikin ku ba su san cewa maza suna son miji ɗan gaye ba. Shi yasa mata suna son miji ɗan gaye ba. Shi yasa kullum sai ku ta zagin mata, wai ba sa kwalliya sai za su je anguwa. To kai sai za ka je ina kake kwalliya? Da Allah kakan tashi a gida ka sha wanka, Samu jamfar ka mai kyau ka sa, ka karya hularka ka aje ta 60 yadda alaramman nan ya aje, ka taje gemu da saje ya cip cip kamar na alaramman nan. Amarya ta ce ila aina tazhab ya zauji alhabib, ina za ka je? Ra'aytuka musta'idda, na ga kayi shiri. Ka ce ba inda zan je amarya, wannan kwalliyar taki ce ke kadai, ki kalle ni ki ban makin, iyakar ta kenan. Ta kalle ka, in ta ga dama ta baka good ko very good, ko ta baka merit, ko ta baka excellent, ko ta baka distinction. Kana yi haka? Kai baka fesa turare, baka wanka, baka wanki. In za ka je ofis ka sa rigar ka mai kyau, kana dawowa gida ka cire ta, ka ɗauki wata tsohuwar jallabiya da ta kai shekara 9 sai ka sa da gajeren wando, sai kai wani rabaje a cikin gida, ba yadda za ta kalle ka da shawarka. Ka je kasuwar ƙauye ka yi kasuwanci, kai bidik bidik, kai dukun dukun, kai dawan dawan, ka dawo ba za ka yi wanka ba. Ka ce ita kuma ta yi wanka, ta shafa turare, ta shafa hoda, ta shafa jambaki, ta zo ta rungume ka, ka mata adalci? Ka je gona ka yi zufa, ka yi ƙura, ka yi datti, ka yi dauɗa, ka yi jagab jagab, ka dawo ka ƙi yin wanka, ka ce ita kuma ta sha wanka, ta kashe ɗauri, ta zo ta rungume ka, ka mata adalci? Ka bar kafarka duk faso, akwai kana ta yaga mata zanin gado. Akwai wanda da kadangare zai zo da gudu a kafarsa sai ya samu mafakar siyasa a diddigensa, zai samu ramin da zai iya shiga ya ɓuya. Kana ta keta mata Bashir a kowace rana saboda kuma wai kai a ina kuka koyo wannan sunna ya ku Ahlus sunna? Ba ku san annabi ku dan gaye ba ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Aisha radiyallahu anha ta ce annabi yana cikin itikafi, itikafi yake a masallaci, da Allah ya ce wala tubashiruhunna wa antum
ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد.
Yace tilka hududullah.
تلك حدود الله فلا تقربوها.
Sai Allah ya ce mai
كذلك يبين الله آياته للناس
la'allahum yatadhakkarun. Allah madaukin sarki ya ce wala tubashiruhunna, karku yi mubashara da mata ku jima'i da su, wa antum akifuna fil masajid, kuna itikafi a masallaci. Kenan mai itikafi zai kwanta da matar shi? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana itikafi, kaga bai da buƙatar mace. Amma duk da haka Aisha radiyallahu anha tace sai annabi ya miko min kansa ta ƙofa ko ta window, ni ina daga cikin daki. In ya miko min kan, tace sai in wanke masa kan, na shafa masa kai mai, na taje masa kansa, ya kif kif, sannan ya sake komawa cikin masallaci ya zauna, ya fuskanci alƙibla yana subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar. Kenan mijinta dan gaye ne ko ba dan gaye ba ne? Ku ce Allahu akbar, Allahu akbar. Walau annahum fa'alu ma yu'azuna bihi lakana khairan lahum wa ashadda tasbita.
ولو أنهم فعلوا ما يوعظون به لكان خيرا لهم وأشد تثبيتا.
Me Allah zai wa bako rawa in sun yaki da wazi?
لآتيناهم من لدنا أجرا عظيما.
Me zai kara musu da shi alarama?
ولهديناهم صراطا مستقيما.
Kitabuhu misik.
ختامه مسك.
Wa fi zalika
وفي ذلك فليتنافس
fasil mutanafisuna. At-takbir, at-takbir, at-takbir. Subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.